Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani mutum da ya yi sojan gona inda yake cutar da al'umma. Babban kotun jiha mai namba 4 ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba da ke zamanta a sakatare Audu Bako ta dakatar da hukumar zaɓen Kano da kuma jam'iyyar NNPP daga ayyana kowa a matsayin ɗan takarar shugaban karamar hukumar Kumbotso. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani mutumi da ke yin sojan gona inda yake cutar da al'umma. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. SP Abdullahi ya ce an kama mutumin bayan samun korafi daga mazaunan Fage, Sabon Gari, Kogi da kuma kwaryar birnin Kano, inda suka ce mutumin yana amfani da matsayin jami'in ɗan sanda wajen karɓar kuɗaɗen a hannunsu. Mun kama mutumin ne mai suna Salisu Bala mai shekara 31 a ranar 14 ga watan Oktoba a Kurna Kwatas sanye da kakin 'yan sanda inda yake aikata ba daidai ba, in ji Keyawa. Ya ce binciken farko da suka fara yi ya nuna cewa mutumin ba shi da alaka da 'yan sanda ko kuma wata hukumar tsaro, a kawai yana sojan gona wajen karɓar kuɗaɗen mutane. Kakakin 'yan sandan ya ce kuma sun gano kakin 'yan sanda har kala huɗu a gidan mutumin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ce ba za su lamunci yi musu sojan gona ba ko kuma wani ya ringa karɓan kuɗi a hannun mutane da sunan jami'in ɗan sanda, inda ya ce za su ci gaba da ɗaukar mataki na kare al'umma daga irin waɗannan mutane.
Bincike kai ga gidansa. Bayan an je gidansa, sai gashi aka ƙara kama waɗannan kayayyaki da kuke gani, uniform na 'yan sanda kala-kala ga sunan, har da ma na mobile, duka a wurinsa aka kamo. Wanda kuma bayan mun kamo shi, wannan binciken da ya nuna mana cewa binciken wurinmu ba faɗan sanda ba ne ko ba constabulary ba ne, haka kawai ya je samo waɗannan kaya. Dama irinsu ana korafi akan sayar da ake cutar mutane. To dai gashi za ku ji daga bakinsa. A kai magana da ƙarfi. Me sunanka?
Salisu Bala.
Shekarunka nawa?
31.
A ina kake da zama?
Koki.
To ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai aka kamo ka?
Laifi na sa kayan ɗan sanda, ni ba ɗan sanda ba ne.
Tsakaninka da Allah, da me da kake sha?
Ina shan wiwi, taba, ina shan sigari.
Babban kotun jihar Kano mai namba 4 ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ta dakatar da hukumar zaɓen Kano da jam'iyyar NNPP daga ayyana kowa a matsayin ɗan takarar shugaba karamar hukumar Kumbotso. Mai karan a gaban kotu, Ali Musa Dan Maliki, ko yana roƙon kotu da ta bayyana shi a matsayin shugaban karamar hukumar Kumbotso. Lauyan da ke kare shi, Mustapha, ya shaidawa kotu cewa wanda yake kara ya cika dukkanin kowace ka'ida ya yi sabin fitar da gwani. Ya kuma shaidawa kotu cewa wadda yake karewa ya cika dukkanin wata ka'ida da doka. Kotun ta bayar da umarni ga hukumar zaɓe ta jihar Kano da jam'iyyar NNPP da dakata da bayyana sunan kowa har sai abin da kotu ta yi. Kotun ta sanya ranar 24 ga wannan wata domin fara saurari shari'ar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.